Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kamar koyaushe. A yau ma ƙwallon da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ilkay Gundogan ya ci a bugun daga kai sai mai tsaron gida ita ce ta zama raba gaddama kuma ta baiwa ƙungiyar nasara kan Las Palmas. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas dai ta sauya ɗan wasan bayan ya kaɗe tsohon ɗan wasan tsakiya na Manchester City ɗin a lokacin da yake gab da jefa ƙwallo a raga, abin da ya janyo masa jan kati. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas dai ba ji daɗin bugun da kai sai mai tsaron gida ba da kuma jan katin da aka ba ɗan wasan nasu. Kocin Barcelona Xavi Hernandez ya ce akwai kaɗuwa a koyaushe, akwai tsoro, kowa na son samun nasara. Idan aka ba da bugun da kai sai mai tsaron gida, abu ne da za a iya samun nasara ko kuma akasin haka. A cewar Xavi, sun yi nasara da ƙarshe ta hanyar bugun da kai sai mai tsaron gida. Yanzu haka wannan nasarar ta ba wa Barcelona jimillar maki 41 a wasanni 19 da ta taka a gasar La Liga, kuma waɗannan makin ne mafi yawa a karo na biyu da Barcelona ɗin ta taɓa samu a wannan zangon wasan a kakar wasanni biyar da suka gabata. Barcelona ce a yanzu ta uku a teburin La Liga, inda take biye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da tsiran maki 7. Ita kuwa Las Palmas ta kasance ta 10 a teburin gasar La Liga bayan fuskantar rashin nasara a wasanni biyu da ta yi a jere. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford Thomas Frank ya ce ba ƙaramin farashi ba ne za a saka kan ɗan wasansa Ivan Toney a wannan watan. Bayanai dai na alaƙanta ƙungiyoyi da dama guda biyu masu adawa da juna a birnin London, wato Arsenal da Chelsea, wajen zawarcin ɗan wasan Ivan Toney mai shekaru 27. Koci Frank yana da ƙwarin gwiwa cewa ɗan wasan na gaba na Ingila zai ci gaba da zama a kulob ɗin na Brentford idan har ba a saka kuɗi mai tsada ba a kansa a kakar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. Ya ƙara cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford dai tana matuƙar son ɗan wasan wanda ya ci ƙwallaye 20 a kakar wasan da ta gabata. Ya koma wasa bayan rashin nasarori a wasanni biyar da suka taka. Yanzu dai Brentford na da maki 4 kacal da ta faɗa a ƙarƙashin teburi a wasan su na uku a gasar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham na cikin ƙungiyoyin Premier da suka kwaɗaitu da tsohon ɗan wasan gaban Liverpool Roberto Firmino mai shekara 32 da ke son barin Al Ahly ta Saudiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tuntuɓi Everton kan ɗan wasan ta na tsakiya ɗan asalin Belgium Amadou Onana mai shekara 22. Ƙungiyar na kuma son ɗauko ɗan wasan Ajax da ke tsaron baya Jorrel Hato mai shekara 27 daga Netherlands. A ƙoƙarin dawo da ɗan wasan gefe Jadon Sancho mai shekara 23 Borussia Dortmund daga Manchester United zai ƙunshi biyan fam miliyan 23 kan matashin ɗan wasan Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta sa fam miliyan 51.7 kan ɗan wasan Italiya Giorgio Scalvini mai shekara 20 da ake alakantawa da Manchester United. Ɗan wasan tsakiya na Chelsea da Ingila Conor Gallagher mai shekara 23 na son ci gaba da zama a Stamford Bridge duk da raɗe-raɗin da ake yi wa na cewa yana son barin ƙungiyar. Amma ɗan wasan na Chelsea da Brazil Thiago Silva mai shekara 39 zai samu tayin sake komawa tsohon ƙungiyarsa ta Fluminense a wannan kakar. Ita ma Crystal Palace na ƙoƙarin cimma yarjejeniya da ɗan wasan Peterborough United daga Ingila Ronnie Edward mai shekara 20. Bournemouth za ta miƙa tayi kan ɗan wasan Ecuador Oscar Zambrano mai shekara 19 daga Ecuador. Ana ci gaba da alaƙanta ɗan wasan Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong mai shekara 23 da wasu ƙungiyoyi, sai dai ƙungiyar da yake ta Jamus ba ta da niyyar rabuwa da ɗan wasan a watan Janairu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Middlesbrough na gab da sayan ɗan wasan Jamhuriyar Ireland Finn Azaz mai shekara 23 kan fam miliyan 2 daga Aston Villa. Villa ɗin na shirin tattauna yarjejeniya da ɗan wasan Jamaica mai shekara 26 Leo Bailey, wanda ka iya kasancewa ɗan wasa mafi tsada a ƙungiyar. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta kasance kan gaba a jerin ƙungiyoyin da ke son sayo mai tsaron raga a Ingila na Manchester United Epps mai shekara 30. Bayern Munich ta tuntuɓi AC Milan kan ɗan wasanta mai shekara 26 daga Ingila Fikayo Tomori.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.